ECOWAS ta ɗauki mummunan mataki akan ƙungiyar AES. Amma kafin nan, ku danna mana alamar subscribe idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, sai ka danna alamar ƙararrawa domin da mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Ga labaran kamar haka. Kamar dai da kuka sani, a yau ne ƙungiyar ECOWAS, wadda aka fi sani da CEDEAO, ta gudanar da wani babban taron ta a babban birnin Najeriya, a birnin Abuja. Inda a wajen wannan taron ne ƙungiyar ECOWAS ɗin suke neman ganin duk sai sun ɗauki wani mataki wanda za su ƙuntata ma wa'innan shugabannin na ƙungiyar AES, ma'ana Alliance des États du Sahel. Alliance des États du Sahel wata ƙungiya ce wanda ƙasashe guda uku suka fita daga ƙungiyar ECOWAS ɗin suka koma gefe suka ƙirƙira. Ƙasashen su ne kamar haka: ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso. Tun bayan ficewar wa'innan ƙasashe daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, ECOWAS take ƙoƙarin ganin sai ta dawo da wa'innan ƙasashe a cikin ƙungiyar ta ECOWAS ɗin. Domin suna ganin ficewar wa'innan ƙasashe zai kawo ma ƙasashen ci gaba. Don haka ne ECOWAS ɗin ta dage duk yadda za ta yi sai ta ga ta dawo da wa'innan ƙungiyoyin a cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Domin idan suna cikin ƙungiyar, duk abin da za su yi sai ita ECOWAS ta sani. To tun bayan da ƙungiyar AES ta gudanar da wani taro a jiya ranar 6 ga wata, inda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ce wa'innan ƙasashe sun yi bankwana da ƙungiyar ECOWAS, ba za su taɓa komawa ba a wannan ƙungiyar. To a yau ne kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ita ma da ta yi nata zaman taron, inda ta fitar da wata sanarwa inda ta ce tun da dai wa'innan ƙasashe ba za su dawo ƙungiyar ECOWAS ɗin ba, tun da ba za su dawo ba, ita ƙungiyar ta ECOWAS ɗin a yau sai ta fitar da wata sanarwa inda ta ce duk wasu al'umma da suke cikin wannan ƙungiya ta AES, ma'ana al'ummar ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, idan dai har suna buƙatar shiga ƙasashen da mambobin ƙungiyar ECOWAS, sai sun buƙaci visa. Ma'ana dai sai sun buƙaci visa wadda za ka cira idan za ka tahiya kamar ƙasashen Turawa. A wannan sanarwar ce suka gudanar da wannan, suka ce idan dai 'yan ƙasashen AES za su shiga ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sai sun ciri visa. Ma'ana dai suna nufin idan za ka shiga Najeriya sai ka ciri visa, idan za ka shiga duk ƙasashen da suke mamba a ƙungiyar CEDEAO sai ka ciri visa. To ba a nan take saƙa ba. Su ba su san wannan matakin da suka ɗauka ba a kansu zai aiki, ba su san sun ƙulle kansu da kansu ba. Tunda a nan zan muku fashin baƙi yadda za ku fahimta. Tunda suka ɗauki wannan mataki, to ba su san a kansu zai aiki ba. Saboda idan kai ɗan Nijar ne, ko dai kai ɗan Burkina Faso ne, ko kai ɗan Mali ne, idan kana son shiga ƙasar Cote d'Ivoire, idan ka ciri visa a ƙasar Cote d'Ivoire, za ka iya shiga kowace ƙasa wadda take alaƙa da ECOWAS. Ma'ana idan ka ciri visa Cote d'Ivoire, za ka iya shiga ƙasar Najeriya, za ka iya shiga ƙasar Benin, duk wata ƙungiya da take da alaƙa da ECOWAS za ka iya shigarta da bizan Najeriya. To su kuma abin da ba su lura ba, idan ɗan Najeriya yana son shigowa ƙasar Nijar, sai ya ciri visa ƙasar Nijar. Idan kuma yana son shiga ƙasar Burkina Faso, sai ya ciri visa ƙasar Burkina Faso. Idan kuma yana son shiga ƙasar Mali, sai ya ciri visa ƙasar Mali. Kenan kaga a nan sun daɓa ma kansu wuƙa da kansu. Wani zai ce ai bai fahimta ba, ai ita ma AES ƙungiya ce. To duk daga AES ƙungiya ce, amma ita a yanzu dai ƙungiyar AES ɗin bata zamna ta gudanar da wata takarda ba wadda ta ce da biza guda za ka iya shiga ƙasar Nijar, za ka iya shiga ƙasar Mali, za ka iya shiga ƙasar Benin. Har a yanzu suna cikin gyare-gyaren ne, amma ba su fitar da tsayayyar takarda ba wadda ta nuna da takarda guda za ka iya shiga Nijar, ka shiga Mali, ka shiga Burkina Faso. To ita kuma ECOWAS, kamar yadda kowa ya sani ne, idan kana da takardar ECOWAS za ka iya shiga kowace ƙasa da take cikin mamba a cikin ƙungiyar AES. To kaga a haka ne mutane suke tunanin ko don wannan abun ƙasashen AES za su jinkirta nasu takardu domin dan al'ummar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS su da kansu za su matsuwa, tunda na tabbata.
Su da kansu idan suka ga abin ya musu yawa, su za su nema ECOWAS ɗin ta sassabta wannan mataki da ta ɗauka, domin wannan mataki a kansu zai aiki ba a kan al'ummar AES ba. Suka ɗauka su da kansu za su kuka da shi. Kamar dai da kuka sani, wannan taro ne an gudanar da shi ne a yau domin kawo ƙarshen mulkin Tinubu na shugabantar ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda dai kuka sani kuke ji, a yau ne wa'adin Tinubu na mulkar ECOWAS ya zo ƙarshe, inda aka ma shugaban ƙasar Senegal Basiru Diabate tayin wannan ƙungiya, inda shi kuma ya nuna baya goyon bayan wannan ƙungiya, amma ya musu dabaru domin sulɓewa, tunda ya ce shi yana matashi ba zai so jagorantar wannan ƙungiya ba. Amma wai ba ya so ba ne ba, duk da dai ya san da al'ummar ƙasar shi ba sa goyon bayan wannan ƙungiya, shi ne dai ya musu dabaru ya zarce, ya musu dabaru ya zarce. A ƙarshen ƙarshe dai zan ce muku shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tazarce a wannan mulki na shugabantar ECOWAS. A yanzu dai ECOWAS tana kamar yadda aka santa, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine jagoran ƙungiyar ECOWAS. Ita ce ƙungiya wadda take adawa da ƙungiyar AES, amma ga dukkan alamu suna jin haushin ƙungiyar AES yadda suka ga ƙungiyar ta fara samun ci gaba. Ba su yi tunanin ƙungiyar za ta kasance haka ba, musamman taron da ƙungiyar AES ta gudanar a ranar 6 ga watan nan wanda ta gudanar a ƙasar Nijar. Taro ne wanda ya ba ƙasashen duniya mamaki, taro ne wanda ya ba ECOWAS mamaki. Tana ganin ta raina ƙungiyar AES, amma AES tana neman kawo ci gaba a cikin ƙasashen Afirka. A nan ne muka zo ƙarshen labaranmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin da mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. Wannan like ɗin da muke cewa ku yi yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa domin ganin mun kawo muku labarai duk na cikin ƙasarmu Nijar. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.